Sanusi Mustapha Ɗan Alhaji.
Malam Salisu.
Ka ji maganar da shi chairman Alhaji Sharif Kambaye ƙarshe-ƙarshen nan. Duk da ya ce ya kawo maganan a duk Najeriya, wato akwai kamar shi Alhaji Atiku Abubakar ya yi maganan cewa an siye shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Mun san da cewa ya siye gwamnoni, ya siye 'yan majalisu, ya siye sanatoci, ya siye waye da waye, ya siye wasu daga cikin 'yan siyasa. Me za ka iya cewa? Amma Alhaji Atiku Abubakar ne kaɗai ya gagare shi, wanda kuma hakan yana bada tabbacin kamar cewa shi kaɗai ne wanda zai iya tunkararsa ko kuma zai iya tsayuwa ya buga da shi domin ceto Najeriya a halin da take ciki. Me za ka iya cewa dangane da wannan magana?
Wallahi Malam Salisu, abinda ciyaman yake faɗa, akwai gurare da yawa da yake na gaskiya ne, amma akwai inda ya son zuciya. Kaga wannan son zuciyar da muke yi ɗin nan, wallahi sai abin ya kama. Abin da ba ma so shine amfanin baɗi babu rai. Ina tabbatar maka, Malam Salisu, a matsayin ɗan jarida. Fuka-fukan takarar Atiku su ne gwamnoni da su yake kada 'yan takarar da suke takarar shi a shugaban ƙasa a jam'iyyun baya. Su ne sanatoci, su ne tsaffin gwamnoni, tsaffin ministoci da sauransu. Atiku Abubakar an karya masa ƙashin baya, an karya masa fuka-fukai, ba zai iya takarar shugaban ƙasa ba. Domin Atiku Abubakar ya gaji. Kowane lokaci, kowane ɗan adam akwai lokacin tashansa. Yanayi na yanzu, in mutum ce maka Peter Obi aljihun Tinubu yake, to yana cikin azzalumai a Najeriya, yana cikin makaryata, yana cikin kuma mayaudara a Najeriya. Kowa ya sani babu mutumin da zai iya karawa da Tinubu kuma ya nasara a kansa har a mahaifarsa sai Peter Obi. Ka sani, na sani, ka gani, na gani, ka ji, na ji. Tun da aka ba jihar Lagos ba a taɓa samun ɗan takara daga wani yanki a Najeriya ya zo ya cinye Bola Tinubu har cikin gida sai Peter Obi. Ya zo Abuja, fada shugaban ƙasa ta Najeriya, ya cinye ta a zaɓe, ya kayar da Philip Aduda, sanatan da ya shekara kusan 20 yana juya siyasar Abuja. Banda Peter kuma bai da gwamna Peter Obi. Duk wanda suke motsa a siyasar Najeriya a tarihinta bayan Rabi'u Kwankwaso da Peter Obi, kowa ka sani sai da gwamna, sai da sanata yake iya siyasa, yake iya shiga zaɓe, yake iya cin zaɓe. Peter Obi ne da Kwankwaso kaɗai a Najeriya suka iya shiga zaɓe babu gwamnoni, kuma suka cinye jihar da take da gwamnoni, jihar Lagos. Bola Ahmed Tinubu yana da total control ɗinta tun 1999. Ka sani, na sani, 'yan Najeriya sun sani. Yana riƙe da sanatoci, House of Reps, ciyamomi, kwamishinoni da gwamna da mataimakin gwamna. Amma Peter Obi ya tsallako daga Anambra ya zo ya cinye zaɓe a jihar Lagos. Wannan babban nasara ce ga opposition, babban abin kunya ne ga 'yan jari hujja, 'yan kama karya masu mallakar gwamna saboda ci zaɓe. Rabi'u Musa Kwankwaso yana takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar da ba ta da kowa, ba ta da kansila, ya kada gwamnatin Ganduje da Buhari da shi Tinubu da ciyamomin local government 44. Nagartar Kwankwaso ta sanya yake kayar da masu riƙe da madafun iko a Kano. Nagartar Peter Obi ta sanya yake kayar da masu madafun iko a jihohi 12 a tarayyar Najeriya. Wannan mutumin shine kaɗai abin dogara, shi ke da ilimi, shi ke da ƙwaƙwalwa, shi ke da ƙwazo, shi ke da record, baya da case a EFCC, ba a taɓa tuhumarsa ba, baya kotu. Wannan babban nasara ce. Idan muka ƙyale wannan mutumin mai nagarta da cancanta, muka tafi neman son zuciya mai shekara 90, ɗari ba goma a matsayin amanar ƙasa da cin amanar kanmu da kanmu da za mu. Wannan magana ta gaskiya shine mu haɗa hannu mu zaɓi Peter Obi domin ya cancanta, ba shi da kashi a gindinsa, ba shi da lala, ba shi da record na abun kunya ko cin amanar Najeriya ko cin amanar dukiyar ƙasa. Saboda haka wannan, idan muna so mu fita daga cikin wannan ƙangin a Najeriya, Peter Obi ne da Kwankwaso kaɗai mafita, domin tarihinsu shi ya nuna haka. Amma in muka tsaya akan tsaffi 'yan shekara 100 ba goma wanda sun tashi aiki, sun yi expire, sun gaji, muka ƙara zaɓarsu a matsayin shugabancin Najeriya su kawo mana ɗauki, su kawo ci gaban ƙasa, bayan kowanne ya koma jiharsa.
Ba shi da wata gidauniya da ke tallafawa marayu, ba shi da gidauniya da ke tallafa ma 'ya'yan talakawa, ba shi da gidauniya da suke taimakawa mata zawarawa, ba su da gidauniya da suke taimakawa al'umma. Kai, hatta wannan rigima daga ana yi shine in ga suna magana harka ce ta sha'anin siyasa ko harkar mulki, amma ina tabbatar maka a Najeriya ta yau Allah ya kawo haske. Manya-manyan archbishop irin fada-fada daga Catholic sun je sun samu shugaban ƙasa cewa waɗannan abubuwan da ake yi a ji tsoron Allah a gyara su, Najeriya ba ta tafiya daidai. Waɗannan mutanen sun yi abin da ya dace da lafiyayyen hankali, sun yi abin da ya dace da kishin ƙasa da san ci gaban Najeriya. So ya muna tare da wannan saƙon nasu 100%. Kuma waɗannan abubuwan kaɗai za a yi a cire maganar addini, a cire maganar ƙabilanci. Duk da matar shugaban ƙasa fasto ce a wannan cocin ta Katolika, amma hakan bai hana su faɗan gaskiya ba. Ita gaskiya tana haifar da adalci ne da zaman lafiya. Amma abubuwan da muke yi yanzu, in dai ba mu kiyayi saka 'yan shekaru 100 ba 10 ba a matsayin shugaban Najeriya, to ba za mu taɓa samun mafita ba. Matsalar Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, akwai matsalar tsufa da rudewa. Wannan shugaban ƙasar na yanzu mai shekaru 100 ba 10 akwai matsalar tsufa da shekaru.
Waye ke da shekaru 100 ba 10?
Shugaban ƙasa, kai ka san ma yayin shekarunsa ma kila ma ya haura 100.
Amma to
Bola Ahmed Tinubu.
A bai kai shekara 90 ba.
To ai baka san shekarunsa ba. A rubuce duk daban-daban ne. Sai ka ni na gaya ma gaskiya, waɗannan mutanen sai mun tashi tsaye mun kakkaɓe su, mun ba matasa masu kishin ƙasa dama su zo su mulke mu. Saka 'yan 100 ba 10 ba zai taɓa kawo ma Najeriya mafita ba. Wannan magana muke ana ganin su kamar wasa wasa, hanya ce ƙwaya ɗaya tak, kamar ka je asibiti ne kana buƙatar da zai kawo maka waraka da ciwon da suke damun ka. Malam Salisu.
Na'am. To
In ka je asibiti kana buƙatar a baka magani mai zaƙi ne da za ka sha don ka daɗin magani, ko kana buƙatar magani.
To Sanusi Mustapha ɗan Alhaji, ina ganin da wannan kalaman naka na ƙarshe-ƙarshen nan ina ke ganin za mu dasa aya a cikin shirin, duba ga lokaci na ta hararen mutum ɗazu.
Domin ina yi wa 'yan Najeriya fatan alkhairi. A ƙarshe kuma ina fatan Allah ya taimake mu ya haska tunaninmu mu zaɓi abin da zai mana alkhairi a Najeriya.
Amin.
Dan ba mu da wata ƙasa da ta Najeriya.
Amin.
Ba wanda zai zo da gyara mu Najeriya, mu ne za mu haɗa hannu mu ceto Najeriya da ƙashin kanmu.
Haka ne. To muna godiya Sanusi Mustapha ɗan Alhaji da wannan lokaci da muka samu muka tattauna da kai da kuma ɗaya bakon namu, wato Alhaji Sharif Kamba, da ya gudana. Muna godiya gare ku sosai da wannan dama da kuka bamu. Masu kallon mu kuma, a nan muka dasa aya a cikin shirin. A madadin su wa'annan bakin namu na farko, akwai Sanusi Mustapha ɗan Alhaji da kuma Alhaji Sharif Kamba da muka tattauna da su.